Amanar so, amanar so, amanar so.
Assalamu alaikum. Hajiya, ina kwana?
Laure, iko sai Allah, wannan shayi aka dafa?
Ya Hajiya.
Yanzu ke banda abinki, gari ya waye, kowa ya yi wanka ya canza, ke kuma na ga kin ce min kinkile. Amma gashi kin ganki kayan da kika zo da su har yau su ne kike ta fama da su a jikinki.
To Hajiya, ina ta ƙoƙarin in ga na yi miki hidima ne, na kawo miki shayi kin sha. Sai na je na yi wanka.
To duk ki gama wannan dafe-dafen shayin. Haƙarki dai ba za ta cimma ruwa ba. Ko ke ce ta ƙwallon ta ƙoƙi mai ganin man dutse, ba za ki aure babana ba.
Gaskiya Hajiya, ki daina abin da kike haba. Kina ganin ina son shi sai wani faman wannan kike, kina so ki cuce ni. Yanzu idan bai aure ni ba, ƙwara ma ni kin san halina. Yanzu idan bai aure ni ba, ije auro miki wacce baki san halinta ba, yar iska mara mutunci. Ta zo ta dinga miki rashin mutunci, ƙarshe ma ta miki asiri ta raba ki da ɗan naki. To ƙwara ba ki bari in aure shi.
Laure? Anya ke kaɗai ce kuwa? Ni na san yarinyar nan akwai motsi a tare da ita. Lallai wannan yarinyar akwai motsi. Idanunki cikin idona kike gaggaya min irin wannan maganganu? To ni ba zan ga haka ba. Da idanuna ba zan ga haka ba. Insha Allahu yarinya za a samu mai hankali wacce za ta riƙe kowa da daraja a cikin dangi. Kin ji na gaya miki, saboda haka shayin ma bana sha, ɗauke kayanki. Ai ba ni na sa ki ba.
A'a Hajiya, kin Allah ya baki haƙuri, bari ki ga tafiya.
Mu da yake gidanmu kawai gida ne na kowa, duk wanda ya zo sai ya baje ya sake. Yarinya daga zuwa hakkin san ki shiga kicin ki dafo shayi. Kuma ana magana kina nan gaggatsala, oh wannan yarinya mun haɗu da ƙarfen ƙafa. Ko a je a ɗauko min iska ko wacce za ta mallake ni. To ba zan ga wannan ba Laure. Ta wannan shine ɗaukakkiya. Wannan zamani Allah ka shi ne.
Me kika ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na san yarinyar nan ba ita kaɗai ba ce. Fata na dai Allah ya raba mu lafiya. Mutum da kansa da almutsutsai, in ba haka ba ma mai hankali ya zai wannan abu. Ha ba. Allah ya kyauta.
Da Allah bawan Allah ka taimaka ka rage min hanya, na makara kuma na rasa abin hawa.
Okay. To ba da ma shiga sai na saki.
To na gode.
Kin sai yanayin abin hawan ne yanzu. Ga mai yayi tsada, ga waye, sai a hankali.
Assalamu alaikum Umma.
Amin alaikum salam.
Ina kwana? An tashi lafiya?
Babana, kana ina ne?
Umma, ai kina bacci na fita gaskiya da sassafe saboda bai kamata in tashe ki ba, kuma ina da abubuwa muhimmai, to shi yasa na zarto na ta office.
Da Allah ya kamata ka zo ka raba ni da yarinyar nan. Kai ne baka sani ba, yarinyar nan kanta ba ɗaya ba ne. Tana da almutsutsai. Irin abubuwan da take yi mai cikakken hankali nutsatse ba zai yi shi ba. Yarinya kama ana zaburar ta.
Umma, ki bari zan dawo. In na gama uzuri na office zan biyo gida.
Yau wato abin da na fi so kenan.
Da abin da yake akwai. Akwai abin da nake shiryawa ne. Ba na so na faɗe shi bai tabbata ba, amma da zarar komai ya kammala, insha Allah za ki ji ni.
Allah sarki. Na ji daɗin wannan magana gaskiya. To Allah ya albarka. Zaidu ɗan gata na ruwan Zaidu shalele.
Sai kai ta haƙuri, shi baya gani. Ko ƙuruciya ce take damunsa oho. Kai ta haƙuri da shi. Muna godiya da wannan abin alkhairi da ake yi a gidan nan. Allah ya albarka.
Umma, ki kwantar da hankalinki. Magana Zaidu, na riga na gama da Zaidu tun da sassafe. Na yi magana da shi kuma alhamdulillah na ci galaba. Domin yanzu magana ma da nake miki na tabbata baya gida. Ya fita kuma daga nan mun yi da shi inda na tura shi in ya gama ofis ɗin dai zai zo yau zai fara aiki shi ma insha Allah zai ci gaba da zaman ofis. In Allah ya yarda haka ki kwantar da hankalinki.
To Allah ya tsare. To shikenan sai ka ƙara so.
Shikenan Allah ya ƙara lafiya. Sai na dawo.
Masha Allah. Yawwa. Allah sarki kai. Allahu akbar.
Tamkar amana.
Afwan, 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 afwan da Allah ina so.
Amanar so da ka ɗauka ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so.
Ka yi haƙuri, na yi maka mummunar fahimta. Saboda tsananin ƙaunar da nake yi wa ‘'yar uwarka Harira, ba na son wani abu ya gifta tsakaninmu da ita ta yadda zan iya rasa ta, ko da ko da minti ɗaya ne.
Ha, kakka damu, domin kuwa ni ban ga laifinka ba, saboda ni kankin kaina duk wannan yaƙin da kaga ina yi da wannan fafutukar ba don komai nake yi ba saboda Jaru nake yi, don ya tabbatar min da Jaru, domin ba na so in rasa ta. Wannan shine dalili.
Yanzu menene mafita? Ka ga dai mutanen nan duk sai tarwatsewa ake. Maimakon mutum 20 da ake buƙata wanda za a haɗa a yi auren nan gaba ɗaya, to kowa sai watsewa ake gaba ɗaya.
To, duk dai matsalar ba a kan Ilu da Laura ba ne? Eh, gaskiya ne.
Yanzu menene mafita akan wannan al'amarin?
To, ni gaskiya akwai abin da na yi niyyar zan yi a karan kankin kaina.
Me kenan?
To, abin da zan yi shine na ɗau alwashin zan tattara matasan garin nan gabaki ɗayansu, rankatakaf zan tara kowa gabaki ɗayansu. Za mu je da su har fadan mai gari. Mu same shi mu ji shin wai ita wannan al'ada addini ce ko aya ce aka sauka a Ƙur'ani? Eh, da za a ce ba za a yi wa mutum ɗaya aure ba, dukanmu muna da wanda muke so, amma ba za a yi wa mutum ɗaya aure ba sai a ce sai an tattara mutum sama sun kai aƙalla mutum 20 sannan za a yi aure. Gashi na wanda ake ji suna ta rushewa, 'yan matan namu suna ikirarin za su gudu su bar gari. To ni abin da ne alwashi kenan, zan tattara matasan gari gabaki ɗaya, za mu je fadar mai gari. Idan bai amince ba za mu je har wurin hakimi, daga nan har birni wurin sarki.
Ai gaskiya ne, gaskiya na ji daɗin wannan maganar da kai min, ko in ce wannan bayanin da kai min. Yanzu abin da za a yi, zan tafi, duk wanda na haɗu da shi zan faɗa masa. Kai ma kuma ka tafi, duk wanda ka haɗu da shi kawai ka mai bayani.
Wannan shine abin da na yi niyya kuma shine abin da na sa ɗan bai fara shi yanzu. Wannan shine yaƙin da za mu yi. Saboda ka san cewar yanzu Jaru ita kanta ma fushi ma take da ni, gani take kamar laifina ne a yanzu maganar da ake yi. To don haka ni kuma sai na nuna mata ba laifina ba ne, kuma sai na yi yaƙi da wannan al'ada.
Na ɗau ɗamara wallahi, tunda ba addini ba ce, ba a Ƙur'ani ta zo ba. Eh, mu ƙarasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, to shikenan.
Madalla.
Alhaji Ibrahim, mai tafiyan nan fa mahaifiyata ce. Da haka do Allah do Annabi ka yi ƙoƙari abin da duk ya kamata a yi a samu mata guri mai kyau kuma kusa da harami. Kaga yanzu alhazai suke dawowa, so nake da alhazai sun abin nan garin ya ɗan ragu, ta shiga ta umarar ta lafiya lau cikin kwanciyar hankali. Idan fa ta ji daɗin tafiyan nan, za mu je da watan Maulidi da ni da ita da ƙanina insha Allah. Ina sa rai ma a lokacin ma sun yi aure, su ma da matansa da za a tafi gabaki ɗaya. Ba na son shakiyanci. Aure ba lokaci ba ne? Ina nan za ka gani Allah ya kama matar da zan aura. Wa alaikum assalam. Shikenan mun gama magana da kai ko? Shikenan za mu yi magana insha Allah.
Ranka ya daɗe, ina kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya.
Alhamdulillah. Gaskiya ne, kin yi ƙoƙari yau kin zo da wuri. Sai dai kawai hanzari ba gudu ba, kamar yadda na gaya miki masu neman wannan gurbin mutum biyu ne yanzu daga ke sai wani bawan Allah guda ɗaya, kuma gaskiyar magana position ɗaya ne kawai. Abin da za a yi, za ki jira sai kuma ki addu'a, za a gwabza muku jarabawa tsakanin ke da shi. Idan Allah ya sa kin yi nasara sai zama gurin ki ne, idan kuma shi ne yayi to ki fatan Allah ya saka shi ne ya fi alkhairi.
Ranka ya daɗe, insha Allahu ni ce zan yi nasara.
Me ba ki ƙarfin gwiwa haka?
Ga waya.
Me zan yi da yake?
Ki karɓa ranka ya daɗe.
Assalamu alaikum. Umma. To. Shikenan umma an gama. Shikenan umma an gama. Allah ya ƙara lafiya. To sai na shigo. Ki? Wato dama ki na rawa kike da naman ki a jaka? Sai kika biyo min ta sama? Shikenan ya zan yi. Inda ake a gwamnatin Najeriya ni ma gashi yanzu za a yi a kamfani na. Yanzu kin ga ƙiri-ƙiri to ya zan yi? Umma ta ce ai dole ne. Ba na da ta cewa dole hakan za a yi.
To na gode sosai.
Allah ya kyauta. So abin da za a yi yanzu, ofis ɗin da kika kai takardun ki jiya, so nan za ki je dama na za a miki interview ɗin. Ki kuma gashi Umma ta riga ta ga miki interview har ta baki sakamako. Kin ga haka za a ƙura. So ki je can ki zauna, zan zo zan nuna miki yadda ayyukan suke da kuke muna ta ƙoƙarin parking daga nan. So zan kuma haɗa ki da waɗanda za ku riƙa aikin tare da su insha Allah. Ki jira ni a can. Allah ya taimaka.
To shi kenan ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Idan ba damuwa dan Allah ina so na yi maka wata tambaya.
Amanar so, amanar so.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe.
So halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Lafiya kuwa?
Ba komai. Tambayar da zaki min tana da alaƙa da aikin da zaki yanzu.
Zane amanar so da ka ɗauka.
A'a. Ba komai kawai. Bari in je.
Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh na ki aina mu ne.
Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo, birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya.
Amanar so.
Assalamu alaikum.
So halitta ce, tamkar amana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amanar so, amanar so.
Ranka ya daɗe, ya daɗe.
Safina, yaushe kika shigo?
Dan Allah ranka ya daɗe, me yake damun ka? Ni ba haka na ji labarin ka ba, amma kuma zuwa na ɗaukan aiki na ga gabaki ɗaya duk ka canja.
Ba komai.
Ko dai dan an maka dole ne ka ɗauke ni aiki. Ba zan so in zama sanadin shigar ka damuwa ba ranka ya daɗe. In dai akan wannan aikin ne, zan iya haƙura ranka ya daɗe domin farin cikin ka ya fiye min wannan aiki. Kar ka manta, ni da kai yanzu duk abu ɗaya ne, domin ni ma na zama 'yar uwarka.
Kar ki damu kanki, kar ki ɗora wa kanki nauyi. Wannan matsala ta ce. Kuma ina fata Allah subhanahu wataala zai kawo min maganin matsala ta insha Allah da gaggawa. Ki abin da ya kaki, na ga fayil a hannunki.
Eh, za ka sa hannu ne.
Aje min shi akan tebur ɗina.
Ranka ya daɗe, ba na so in tafi in bar ka a wannan halin. Idan wani abu ne ka faɗa mini, a shirye nake zan baka gudunmawa. To, zan iya tafiya ranka ya daɗe.
Bari in tambaye ki da Allah. Menene ainihin sunanki na gaskiya?
Sunana. Sunan da na faɗa maka shine sunana, amma ina zuwa.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane. Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a.
Harira, kin ga ke furtawa kawai kika yi. Furtawa kawai kika yi baki aiwatar ba.
Me kenan ban gane ba?
Ina nufin Harira, ke furtawa kawai kika ce za ki bar garin nan. Yanzu kullum zarya nake yi, ina ta yawo ina zuwa gidan su Jaru. Ba ta fitowa, sannan ba na samun damar ganinta. Kin ga da alamu ta bar garin nan kenan.
Tabbas, ni shaida ce saboda na jejje gidan su Jaru amma ba ta nan. Kuma ban samu wata cikakkiyar amsa a gidansu ba.
Shikenan, sabida wani dalili daban wanda kuma ni ba laifina ba ne ba. Ba laifina ba ne ba, amma Jaru za ta yi min haka. Tabbas, in Jaru ta yi min haka, ko kaɗan ba ta yi min adalci ba. Ki duba irin tsawon lokacin da na ɗauka ina dakon amanar santa. Duk garin nan tun da nake ban taɓa son wata ‘ya mace ba sai Jaru. Amma za ta yi min haka, ta jefa ni cikin masifa, cikin bala'i.
Kana nufin ka ce baka taɓa jin kana son wata yarinya a cikin garin nan ba?
Tabbas, ‘yar uwa ki ma sanin kanki ne. Kin san halina da irin riƙo da dakon amanar su.
Amanar so.
Allah sarki ɗan uwana. Gaskiya na tausaya maka, ni kaina na ji na shiga damuwa.
Shikenan. Amma ina cikin wani hali wanda wallahi ba kowa zai iya gane shi ba. Ta cuce ni gaskiya. Ba ta yi min adalci ba wallahi.
Ka yi haƙuri ba wani abu ɗan uwana.
Shike. Jafaru.
Jafaru.
Barka dai. Lafiya lau. Harira.
Na'am.
Shikenan to, bari in je kawai sai an jima.
To shikenan, zaka tafi?
Jafaru, sai an jima, na barku lafiya.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya.
Jafaru, ya na ganka a wannan yanayin?
Amanar so, amanar so, amanar so.
Ranka ya daɗe. Lafiyarka ta fi komai. Kana da arziki. Bai kamata ka dinga barin damuwa tana saka a cikin wannan yanayin ba. Ko don iyalinka.
Allah sarki. Iyali. Allah ya samu dace. Na gode ƙwarai da kulawar ki gare ni. Kuma tabbas kin tabbatar min da cewa ki yar uwata ce. Na yi murna da haka. Kuma insha Allah zan riƙe ki amana. Zan ba ki kulawa irin ta ɗan uwa da ɗan uwa insha Allah a rayuwarki.
Shi kenan ranka ya daɗe. Ni ma na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya baka abin da kake so duniya da lahira.
Amin ya rabbal alamin. Idan kin fita, kar ki bari kowa ya san ina cikin Allah.
To shi kenan.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so.
Habu?
Ya ji wani ka.
Lafiya lau. Yawwa Habu. Daga ina kake?
Daga gona.
Yawwa Habu, dama tambayar ka nake so in yi. Lokacin da ka baro gida, yayarka Jaru tana nan?
Ba ta nan.
To yaushe rabonka da ita?
Tun jiya.
Habu, ina ta je?
Ba ta gari.
To kai yaushe rabonka da ita?
Tun jiya.
To shikenan Habu. Ka gaishe da 'yan gida.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Da na yadda maganganunku na 'yan uwa kuke tattaunawa, amma yanzu zuciyata ta fara ɗar samun wani abu.
Haba Jafaru, wai me yake damun ka ne? Wai baka san cewar ɗan uwana ba ne? Ka fi kowa sanin cewar Jibo ɗan uwana ne.
Na san ɗan uwanki ne, amma da can a cikin gida kuke tattaunawa. Yanzu fa sai kin fito da shi bayan gida kun zo nan gurin mai inuwa sannan a ce za ku zauna ku tattauna?
Haba dan Allah, to yanzu me ya laifi da mun fito da shi muna magana? Kai ma ba gashi na ce mu zo nan don mu fi samun nutsuwa ba?
Wasu irin magana kuke tattaunawa? Sai kun zo nan gurin kuma a yanayin ya ce na zo na same ku duk kuna cikin damuwa. Wai me yake faruwa ne?
Muna magana ne akan damuwarsa. Saboda kaga kuma shi ɗan uwana ne, dole ne in tausaya masa.
Tausayawa?
Alal haƙiƙa ina matuƙar jin tausayinsa a matsayin shi na ɗan uwana.
Shikenan. Ai daga tausayi so yake shiga.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranki daɗe, mai gidan yana nan ne?
Ka faɗa mishi za ka zo?
A ban gaya masa ba, na dai na zo neman aiki.
Ayya, ka yi haƙuri.
In ya haƙuri da aikin kenan?
A'a, ba wai ka haƙura da aikin ba, shi ɗin ne baya nan.
Kash. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daman mene ma sai ya haɗa da haƙuri, ba komai, na sake dawowa.
To shi kenan, sai an jima.
Harira, ta tabbata tabbas Jaru ba ta garin nan. Domin kuwa ɗazu-ɗazun nan bacin mun rabu da ke, na haɗu da ɗan uwanta Habu, kuma ya tabbatar min da cewa Jaru ba ta garin nan. Kuma ni na rasa yadda zan yi. Babu wani wanda zan iya tunkara in gaya masa wannan damuwar tawa sai ke Harira. Jaru ta daina sona. Domin inda Jaru ba ta daina sona ba, ba za ta taɓa tafiya ta banni ba ba tare da na sani ba. Kuma hakan ya ƙara tabbatar min da cewa Jaru ta canza ra'ayi a kaina irin yadda Laura ta yi a kan Ilu. Ya take so in yi, ya zan yi da rayuwata? In babu ita tana tunanin zan iya rayuwa ne? Eh?
Ka kwantar da hankalinka. Allah ba zai kwantar da dakon amanar son da kai ba.
Amanar so.
Don haka kar ka damu. Allah yana tare da kai ɗan uwana. Na tabbatar kana da wasu masoya bayan Jaru.
So halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ranka ya daɗe. Ya yanayin jikin naka?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ranka ya daɗe. Tun da nake ban taɓa yin ƙarya da gangan ba, amma yau ta dalilin ka na yi. Wani ya zo neman ka na ce masa ba ka nan.
Ki haƙuri, na sake yi abin da ba shi kenan ba.
Ba komai. Amma dai yanzu abin da nake so, ka je asibiti. Kuma daga nan kawai ka wuce gida. Ka je ka samu ruwan gida. Saboda kamar yadda ka ce ka riƙe ni amana, ni ma yanzu kai ma amana ne a gurina.
To shi kenan, na gode, insha Allah zan yi.
Shi kenan, na barka lafiya.
To na gode, Allah ya ƙara sa yau.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Amarya.
Na'am.
Yaya? Wai kin san ko wannan mutumin da ya ɗan samu faraga a kasuwa ko ƙaƙa yake sai ya ce zai ƙara aure?
Ni ma haka na juwai daga sama zai yi aure. Shi ko gaziya ma baya yi.
Na ce ban isa ba ne? Wato haɗin kai ya tashi ko? An ji zan ƙara aure da kullum ana cikin bala'i da masifa.
Wai kai dan Allah dan Annabi baka san shekarunka ya ja ba? Mu biyun nan ba mun ishe ka ba?
Shekaru daban tsufa daban, gagau nake ji na kuma kuma shaida ne kun san haka. Kun gwanan da Allah ni fita zan yi. Salamu alaikum.
Da wannan ya dogara kenan.
Shakka babu, getta tsufanku da Pure and Broken na kamfanin BF Suma, sinadarin haɓaka garkuwar jiki da tada komaɗa ku dawo ras kamar lokacin samartaka da 'yan matanci.
Kamfanin BF Suma dama ce ga kowa, masu aiki, matasa, maza da mata, wajen samun riba ga dukkanin kayayyakin da ka siya. Sannan a duk ƙarshen wata a turo maka wani kaso daga cikin ribar da kamfanin ya samu akan kayayyakin da ka siya a wajen su.
Za a iya samun waɗannan sinadaran kayayyakin itatuwa a babban ofishinmu da ke gidan zu lamba 143 gate na biyu ko a 08063149927 ko 08121484848 BF Suma.
Dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.